Allah ta'ala a wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai tana cikin nau'in lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kamar da muka aika annabawa kafin ka, hakan nan kai ma muka aikata, muka aiko ka fi ummatin, cikin wata al'umma mu kenan. Kad khalat min qabli ha umam, wani al'ummatai da yawa sun shuɗe kafin ta. Kamar yadda muka aika annabawa can kafin ka, kai ma mun aiko ka a cikin wannan al'ummar. Wannan al'ummar ɗin da al'ummatai da yawa sun shuɗe gabaninta. To da muka aiko ka, mai muka aiko kai kai, ji Allah Tabaraka wa ta'ala, litatlu alaihim allazi awhayna ilayka, dan ka karanta musu abin da aka wahayinsa zuwa gare ka, abin da aka wahayin su wahayi zuwa gare ka, ka karanta musu, faɗa musu. Shi da abin da muka turo ka kaiwa wannan al'ummar. Kawai ka gaya musu cewa ga aike daga Allah, ai kaza, ai kaza, kawai wani fashi da naka shi kenan daga nan. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka faɗi wannan, to shi ke ita tafiyar ka. Wanda iga dama ibi, wanda iga dama ma kar ibi, ya rage nasa. Allah ce ina ta da zalimina nara, ce mu dai mun wa zalimai kafirai wata tanadin wata wuta. Wanda iga dama ibi, wanda iga dama kar ibi, mun wa wanda ibi tanadin wata irin wuta. Wahum, sai ga su su waɗanda aka aiko musu tuna ana samu wasu yakfuruna, suna butulcewa, suna kafircewa Allah ar-Rahman. Wa zaqila lahu usjudu lirrahmani, in an ce ku yi Allah, ku yi sujada ga Allah mai rahama, qalu wa man Rahman, waye wani mai rahama kuma? Haka fa kafiran suke cewa wata ayar, ku zo ku yi sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku miƙa wuya. Ya ce wa man Rahman, waye Allah mai rahama? Sai Allah ce ba su amsa, kul ka ce huwa rabbi, shine Ubangiji na, la ilaha illa hu, babu wani cancanci bauta sama da ƙasa sai shi. Alaihi tawakkalt, gare shi kaɗai nake wakala, wa ilaihi matab, kuma gare shi kaɗai makoma ta take. To kai ma ka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka wakala kawai ga kai duk Allah ne kaɗai Ubangijinka, ba wani macancancin bauta sai shi. Sannan ka wakala kaɗai gare shi, kuma ka san cewa kuma ka gare shi take. Da ka riƙa taka tsantsan abin da kake yi, za ka koma gare shi fa kai bayani, za ka koma fa gare shi kai bayani. Ba fa magana kenan ba. Kun san komai fa na komai na bawa sai komai na bawa Allah yana lissafe shi. Kwana da muka bayan kasancewarsa ina ganin komai, ina lissafe komai, kuma ga mala'iku da aka zuba ɗan adam. Ko su wannan mala'iku aikin su kenan, la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru. Na sha gaya mana kamar da malamai suka bayani, su aikin su yanda ka san numfashi a mutum mai lafiya. In Allah ya ce ga mala'ika wannan aikin zai yi, to da ka san kana da lafiya ka garau, kana matashi ɗan shekara 18, numfashi zai dame ka, ba za ka gaji da shi ba. To haka suke aikin su, duk abin da aka sa su. Saboda haka duk wannan abu za su yi komai. Kuma Allah ya kira su kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alu, masu daraja ne, masu rubutu ne, masu mutunci, masu girma, suna sanin abin da kuke aikatawa. Allah ce walau anna qur'anan suyirat bihi jibal.
ولو أن سيرت به الأرض أو قطعت به الأرض بل لله الأمر جميعا. أفلن ييأس الذين آمنوا أن يشاء الله الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم الناس قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تكون قريبا من بعيد حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
Wanda ba yana daga cikin challenge din da suka dinga yi duka dai, sai Allah subhanahu wataala ya ba su ansa. Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi jibal, da wannan qur'ani da muka saukar Aka karanta shi zai sa duwatsu su tafi daga inda suke su gaba, su bar gunda suke su gaba su tafi. Aw quti'at bil ardu, ko kuma an karanta alqur'anin nan zai sa ƙasa ta yi rugurgu, ta lis, ta nike, ta lilis. Aw kullum bihil mauta, ko kuma qur'anin an karanta shi za a yi magana matattu da shi, ma'ana matacce za a iya tashar da matacce, alqur'ani a yi magana da shi a ce kaza kaza, duk sababin wannan alqur'ani. Duka ba dai ibadi za su yi ba. Dawa daga cikin challenge ɗin a kawo na ma qur'anin nan a ce a kansa an tafi da duwatsu, an riƙe mana ƙasa da shi, an mana calar calar, an yanyanka mana calar calar, an sa shi yana iya magana da matattu da sauransu. Sai Allah ce to ko da mun yi hakan, sai a kaddara lamma amanu, ba imani za su yi ba. In dai wannan kafirai ne, ba imani za su yi ba. Sai Allah ce bal lillahi al'amru jami'a, ai al'amari baki da abun Allah yake. Shirya ko aka rashin shirya a hannun Allah yake. Sai ya ce Allah ce a falam asal lazina amanu Allah ya sha'u Allahu lahadan nasu jami'a. Shin waɗannan da suka yi imani ba su yanke ƙauna sun yi irin cewa da Allah ya so zai iya shiryar da mutanen duniya baki ɗaya? Ma'ana masu imanin su sani fa su yaƙini cewa in Allah fa ya ga dama duk mutan duniya zai shiryar da su. Kawai ya kaddara haka ne cewar kowa ya zo musulunta da imani. Aka yi haka sai ya zama kamar imanin dole. Kuma aka ce sai imani ai na dole ne. Kamar tasbihin da ko bautar da kowa yake yi ta dole ce. Ɗau an ɗaukar hadin nan ba ita bace. Allah baya son ɗau'an, ya fi son ɗau'an maimakon karha, saboda shari'a kenan. Amma ɗau'an ai ƙaddara ce kawai, an ƙaddara ka dole kai haka. Dole inda Allah so ka zauna baka saka zauna ba. Dole iya abin da Allah so ya baka ba za ka wuce haka ba. Dole in ka za Allah kaddara za ka yi kaza sai ka yi. Duk wannan ɗau'a ne. To Allah ya ce mun fi so kawai mu yi da ɗau'an, ma'ana a ce ga mutum da ganin damarsa ne, ba tilasta shi aka yi bani imani. Wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sanu qari'a. Har abada kafirai ba za su gushe ba, azaba tana samun su bima sana'u, da abin da suke yi aikata na kafirci. Har abada ba za su gushe ba cikin saukar wata azaba sababin kafircinsu. In baka ga wannan ba ta same su, sai ka ga wannan. Aw tahullu qariban min darihim, ko kuma ta sauka kusa da gidajensu, hatta ya tiya adullah, ana na har alƙawarin Allah ya zo, ko na mutuwarsu, ko na wata azaba, ko kuma na kiyama. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Lalle Allah ba ya saba alƙawari. Alƙawarin da Allah subhanahu wataala yi na komai da lokacinsa, Allah subhanahu wataala ba zai saba shi ba. Walaqad ustuhzi'a.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم، فكيف كان.
Wanda ba lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an izgilanci da manzanni can gabanin ka. Duk abin da aka ga ana maka na gwashalewa, na izgilanci, na ba'a, to an yi izgilancin nan da manzannin da suka gabace ka. Ba haka ba kanka farau ba. Abin da aka yi kaga ana yi maka nan yanzu, to duk annaba da muka tura kafin ka an musu haka. Allah ya ce fa amlaytu lil ladzina kafaru, sai jinkiri ga waɗanda suke kafirci, ina jinkirta musu ne. Jinkirin da ake musu don su da ƙara azaba, su ƙara ɗaukar nauyi a kansu. Allah ce ina jinkirta musu wai ba don komai ba, don su ƙara yawan laifi, yadda azabar da za a yi musu za ta ƙara yawa. Allah subhanahu wataala ce wala hasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin. Kada waɗanda su kafirai su riƙa tsammanin jinkirin da muke musu, da ni'imta su da muke yi, da fantama da suke yi, da yin abin da suka ga dama da suke a duniya, duk kada su zai cewa alheri ne gare su, ji Allah. Yace inna ma numli lahum, tabbas muna jinkirta musu ne liyazdadu isma, dan su ƙara mummunan laifi, Walhum azabun muhin, suna da wata irin azaba ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci nan gaba. Isa Ibn Mas'ud yake cewa babu wani musulmi ne mumini ko fajiri face mutuwarsa ta fi alkhairi. In mumini ne, Allah ya ce wa ma inda Allah khairul lil abrar, abin da yake ga Allah in ka mutu zaka samu yafi abu, yafi zaman duniya. In kuma kafiri ne, Allah ya ce to fa kada su taɓa tsammanin jinkirin da ake musu alkhairi ne, ashe jinkirin ƙarin azaba ne, ƙara mutuwa. Isa Allah ya ce amlatu, ina jinkirta lil ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, sun ma kastu, sannan sai cafke su. Sai sun gama bararrajewa sun ɗauka ba wata matsala, Allah ce sun ma kastu, sai cafke su. Fa kaifa kana iqab? To ka ƙarshen hukuma ta ƙare na kama su. Ai kaga ba daɗi. Allah ya kare. Afa man huwa.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول؟ بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل، ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
To kaga waccan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce a ina jinkita waɗanda suka yi kafurta don in cafke su. To wannan gargaɗi ne da kafuran yanzu. Kada fa irin abin da aka wa waɗancan an cafke su, kowa fa ku yi hankali fa, kada abin da aka musu ya same ku. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce afa mun qa'iman ala kulli nafsin bima kasabat, shin wanda yake tsaye da ɗaukar akan kowace rai da abin da ta aikata, yake tsare da kulawa da kowace rai da abin da ta aikata, Allah kenan subhanahu wata'ala shine kada yake tsayawa akan kowace rai, yake biya mata buƙatar ta, yake kuma kula da abin da take aikatawa. Waje alul shuraka, amma tare da haka suke sanyawa Allah abokan tarayya. Shin Allah da yake tsaye da kula da kowace irin rai da abin da take yi, yake biya mata buƙatar ta, kuma yake nazari, yake lissafe da kiyaye abin da take yi, zai daidai da wanda yake gumaka? Amma kuke suke sanya wa Allah abokan tarayya. Sai Allah ce kul samu, su faɗe su mana, su faɗi gumakan nasu, su ambaci sunan su miji su waye. Am tunabbi'unahu bima la ko am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi, ko za su ba Allah labari da wani abu da bai sani ba a nan bayan duniya, cewa akwai wani gunki abokin tarayyar Allah da Allah bai sani ba, za su gaya masa. An bi zahirin min alqawl, ko su dogara da zahirin magana. Sai Allah ce bal ba duk ɗaya zuyina lil ladina kafaru makaru, an ƙawata wa kafirai makirci kafirci su kawai shi suke gani mai kyau. Saboda duk lokacin da mutum abin da aka ƙawata masa mara kyau ya ga shine mai kyau, to dukkan abin da kake kai kuma sai ya ganka mara kyau. To su kafircin kawai su suke gani shine mai kyau. Duk addinin ka, dubbin Allahnka, kai ne mai abu mara kyau, kai ne ɗan ta'adda, kai ne abayyaka. Allah ta'ala ya ce wa suddu an sabil, an kanke su daga hanyar daidai, ba yadda za a yi su iya gane gaskiya. Wa man yudlillah, duk wanda Allah batashe shi, fa ma lahu min had, ba ka da taɓa samun wani mai shiryewa gare shi. In duk Allah ya ɓadda mutum, to ba kuma wani wanda ya sai shiryar da shi. Allah ya kare mu. Lahum azabun fil hayati dunya, suna da wata irin azaba fil hayati dunya. Kun gani ko? Tun nan rayuwar duniya, in dai ba imani, suna da azaba tun nan rayuwar duniya. Shikenan kowa ba sai ya huta. Kaga a nan kuɗi ya isa ka gode Allah, kai ba a ce da kai kana da wata azaba ba. Su ku Allah ya ce lahum azabun fil hayati, ba dai duniya suke rufe ido a kanta ba, ba a kanta suke gun wa addini abin da suke so ba, ba a kanta suka imani ba. Sai Allah ya ce to suna da azaba a wannan duniya. Kuma sai mai Allah ya ce wal azabul akhirati ashaq, kuma lalle azabar lahira ta fi muni, ta fi tsanani. Wa ma lahum min Allah min waq, ba su da mai kariya daga Allah, ba wanda isa ya kare su. Allah ya kare.
Sai mu tsaya a nan ko? Abinda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa shi, wanda muka yi kuskure, Allah da rahmarka ka yafe.